Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɗan uwa da abokan arziki, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka mai suna KB Abiya Graphic Design. To yau dai za mu tashi muku a darasinmu na kashi na biyar insha Allahu. Yawwa, kuma kowa ya mai da hankali ya tsaya ya lura da abin da muke, ina fata an fahimta. Kar a manta kuma, ga sababbin shigowa, a danna mana alamar subscribe, sai a danna alamar ƙararrawa, sai a danna all. Shi zai baka dama da zarar mun saki sabon shirin mu za ka gani. Ga tsofaffin shigowa su kuma a dole na mana alamar likes, a sharing, a yi mana comment da ra'ayi domin mutane su amfana. Yawwa mutane, kar a manta wannan like ɗin naku shi ke ƙara wa bidiyon namu ƙaimi da kuma ƙarfi da kuma bazuwa a cikin al'umma. Ina fata an fahimta. Yawwa, mutum ya daure, ga wanda ya kalli bidiyo ya ga wannan bidiyon nawa, to ya daure ya yi haƙuri ya koma cikin channel ɗin, zai ga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, wannan shine na biyar. Ina fata an fahimta. To yanzu don haka yanzu mu shiga cikin darasin namu na cikin Pixel Lab, yadda mutum zai koyi Pixel Lab. Bayan ya koyi Pixel Lab, ya koyi yadda zai yi graphic design yadda ya kamata, zai yi design dai yadda ya kamata, wanda in ya tsaya ya kai design kowa sai mamakin design ɗin da zai yi insha Allahu. Don haka yanzu mu shiga cikin Pixel Lab ɗin mu haka mu ƙasa. Yawwa. Yanzu muna ƙasa, muna ƙasa, muna nemo. To misali, har kullum ina ƙara nuna muku wannan shine Pixel Lab ɗina. Ku naku ba irin wannan ba ne. Shi yasa nake cewa mutum ya koma baya ya kalli bidiyon baya zai fahimci yadda abin yake. Idan ka zo ka kalle shi kai tsaye ba za ka fahimci ga maganar nunin da muke yi ba. Tunda in ka je Play Store ka yi download ɗin naka, naka ba irin wannan ba ne. Amma in ka kalli bidiyon baya za ka fahimci abin da muke magana a kai insha Allahu. Yawwa, za ka ɗauko naka kuma ka yi amfani da shi yadda ya kamata. Yawwa. Da haka yanzu sai mu danna cikin Pixel Lab ɗin mu kamar haka. Bayan mun danna cikin Pixel Lab ɗin mu kamar haka, mun shigo cikin shi. Yawwa, kun ga kan darasin mu da muke ba mu ma kauce ba, mu je ko ina ba, ba mu tafi shi ba tunda aka yi bidiyon ba mu ƙara yin wani abu ba. Ina fatan kun fahimta. Yawwa. To yanzu da farko dai abin da za mu koma shi ciki shine cikin kan sticker. Ina fata an fahimta. Ga yi sticker. Mun muku bayanin duk wa'innan abubuwan, duk wa'innan abubuwan duk mun muku bayanin shi a cikin sticker. Ina fata an fahimta. Duk wa'innan karikitan gyara ne na cikin abun nan, na cikin shi abun nan cikin Pixel Lab. Yawwa, karikitai ne na gyara amma cikin naku babu. Shi yasa nake ƙara cewa har kullum mutum ya daure ya kalli na baya. A hankali mutum zai zo ya fahimci abubuwan da muke tsammani, kuma kowa shi ma zai mallaki shi wannan Pixel Lab ɗin Pro ɗin insha Allahu. Ina fata an fahimta. Yawwa, duk wannan da kuke ganin su duk kayan abubuwa ne, kayan aiki. Na ce za mu tashi kan emoji, yanzu sai mu danna emoji kamar haka. Idan mun danna emoji kamar haka, emoji yana da nashi design ɗin, ga su nan kun gan su. Su ma menene? Kayan decoration inda idan ka sa abu sai an tsaya ana mamakin yadda abu yake. Kun gani? Wannan kun samu sauƙi ne akan da. Kun ga wannan shi background ne ma za ka iya amfani da shi musamman a cikin design ɗinka kawai kamar haka. Ina fata an fahimta. Yawwa, sai wannan kun gan shi? Yawwa, shi ma za ka iya sa shi a cikin design ɗinka, ga shi nan. Yawwa, ina fata ana fahimta. Kun ga wannan sai shi ma ɗin kun gani? Zaka zo ka sa abunka a cikin design, ga shi nan kala kala. Yawwa, ina fatan kuna fahimta, kun gani? Duk wa'innan abun wanda idan ma baka jin tsayawa ka gyara background ɗinka, za ka zo ka yi amfani da wa'innan abun ka gyara abun ɗinka. Ina fatan ana fahimta. Yawwa, sai wannan. Kun gan shi? Shi ma duk na gyaran guri ne kawai. Yawwa. Ga wannan shi ma ɗin. Shi ma ɗin duk na gyaran guri, gyaran background ne, ka tsaya ka tsara abunka yadda ya kamata. Design yana son wani abu, yana son tunani da tsayawa kuma ka mai da hankali ka jajirce dangane da abin da kana so ka yi. Ina fatan an fahimta. Yawwa, yana buƙatar wannan abun sosai sosai. Ƙwarai da gaske. Yawwa, kuna gani? Wannan duk ga duk kaya ce na abun nan, na kayan gyara, na kayan da za ka yi decoration ɗin abunka. Abunka ya tsaya ya fresh yayi kyau. Yadda kowa duk wanda ya gani sai ya yi sha'awan shi insha Allahu. Ina fata ana fahimta. Kuna gani? Kun gani? Abubuwa ne wannan masu tarin yawa na wajen yin design. Kuna gani? Duk waƴannan abun mu da kafin mu zo wannan Pro ɗin, mu ne za mu haɗa, za mu tsaya mu tsara shi, mu gyara shi ya fito ya mana irin kamar haka ɗin.
To amma kuma kun ga yanzu sai Allah ya kawo sauƙi, za su zo da abubuwansu. Amma duk da haka mu baya hana mu tsaya muyi namu. Shi yasa ma za mu nuna muku yadda kuma in za ku tsara naku background ɗin musamman. Duk waɗannan abubuwan da kuna ganin su, to abubuwa ne masu sauƙi wanda idan mutum ya tsaya ya fahimce su, in sha Allahu zai yi mamaki. Yauwa, idan ka tsaya ka fahimci waɗannan abubuwan, za ka yi mamaki wallahi. Kun gani? Gani waɗannan abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci a dangane da design. Saboda design ƙwarai da gaske yana buƙatar tsayawa mai da hankali, jajircewa da waɗansu abubuwan ma makamanta. Kun gani waɗannan dukkansu duk abun da kuke gani in mun zo design, za mu ƙara tsayawa mu ƙara fidda muku shi. Yauwa, za mu ƙara tsaya mu ƙara fidda muku shi kowanne duk wannan abun da kuke ganin su. In sha Allahu za mu ƙara tsayawa mu fidda muku su yadda ya kamata. Kuna gani? Duk kaya ne wanda idan ka zo design ka tsaya kun gan su duk waɗannan abubuwan da kuna ganin su nan, kowanne akwai amfaninsu. Wasu ma za ku dinga ganin su a cikin design ɗin mutane. Ina fatan kuna fahimta. Tabbas za ku dinga ganin wasu kuna ganin su. Yauwa, za ku dinga ganin wasu a wajen design ɗin mutum. Haka ne mutum zai zo ya tsara abin shi yadda yake so. Yauwa, mutum yana so ya yi design yadda yake so, to ya tsaya ya mai da hankali da kallon bidiyoyin da muke turawa. Kun gani? Wannan duk abubuwa ne na mamaki wanda in ka tsaya ka mai da hankali ka koyi wannan abun, wallahi sai ka yi mamakin da kai kanka ba ka taɓa tsammani ba. Da kanka za ka yi abin kuma ka dawo kuma kana tambayan kanka. Wallahi da kanka za ka yi abin. Za ka yi abin ka dawo kana tambayan kanka. Saboda abin zai baka ainihin good services. Kun gani duk abubuwa ne nan. Ga su nan duk waƴannan abubuwan dukkansu za mu yi bayanin su akan Pixel Lab in sha Allahu. Kun gan su? Saboda in muka tsaya muna nuna muku su ɗaya bayan ɗaya, bidiyon zai dinga yin tsayi yadda ya kamata. Kuma muna so koyarwar namu ya tafi yadda ya kamata, amma duk da haka muka tsaya muna muku bayanin su. Yauwa, kun gan su nan? Saboda ko waƴannan ma yawanci ana kuma ba kwa da su. Yauwa, mu ne kawai muke da su a cikin namu, amma hakan ba zai. Kun gani? Wannan abu ne wanda za ka tsaya ka gyara shi. Ga desktop, ga mask, ga table, ga duk dai gasu nan. Waƴannan abubuwa ne na yadda ya kamata. Yauwa, idan kun fahimta yanzu wannan bayanin da muka muku shi, mun muku shi akan menene? Akan sticker. Yauwa, mun muku shi akan me? Akan sticker muka muku shi. Ina fatan kun fahimta. To sai kuma import. Import shi kuma misali kamar kana so ka ɗauko hoto ne. Kun ga yanzu kamar haka. Zan shiga cikin memory na. Yauwa, misali yanzu kun ga kaman wannan hoton haka. Na matsa shi na danna OK. Kun gani? Zan iya zuwa in zo in sa shi a inda na yi niyya a cikin design ɗina. Misali yanzu ina so in yi wani design amma ina so ya kasance ruwan irin wannan ne. Kun fahimta? Kawai sai in koma gurin kala. Ga colour a nan. Sai mu danna gurin colour. Sai mu danna enable. Okay, sorry. Amma haka za mu yi ba. Yauwa, inda yake na ɗora shi a nan gurin ina so ya fitar mun da kala irin na jikin abun. Sai in koma gurin colour. In yi haƙuri. Yauwa, sai in koma gurin kala kamar haka. In na koma gurin kala, sai in mai da abun misali as per by gradient ba. Sai in shiga nan. Bari ku gani wani ikon Allah. To kun ga idan ku duba me gashi ya bani sautin abun da yake cikin nan gurin. Yauwa, sautin shi. Yauwa, in kuma ina so in canza ne sa abun tamkar abun da yake wancan kwabo ɗin, sai in ƙara komawa wajen kala ɗin nan. Duk wannan abun da kuke ganin shi ɗaya bayan ɗaya da zarar mun zo aiki duk za mu nuna muku shi. Yauwa, to yanzu in kun kula ya bamu background da ke cikin wancan dala ɗin. To wannan shi aikin shi.
Ko da mun ce mishi background, in mun zo za mu gan shi empty, ba komai idan mun ce background. Har ɓangaren cire background abubuwan shi ma duk za mu zo muku mene a hankali a hankali mu dinga nuna muku shi. Ina fata kun fahimta. To shine wannan amfanin import. Import ɗauko hoto yake yi. Ɗauko hoto yake daga cikin abin daga cikin memory ka zuwa cikin PixelLab ɗinka. Shi wannan haka yake yi. Wannan shine ƙwarai da gaske. To sai kuma menene? Sai kuma draw. Draw kun gan shi? Mun yi bayani akan wannan import, yanzu za mu yi bayani akan wannan draw. Sai mu shiga cikin draw. In mun shiga cikin draw, misali shi abubuwan da draw yake yi suna da yawa. Idan kana so ka zana abu haka, kun gani? Ka zana abu da hannunka, ka yi drawing ɗin shi. To da ka yi drawing ɗin shi, ka ga za ka abun ɗin shi kenan. To in kana so ka cike shi, kun gani? Duk waƴannan abubuwan kayan aikin shi ne. Kun gani? Kuna gani? Dukkansu za ku gansu, duk za mu zo aiki a kansu, kun gan su? Kai za ka zana abu ne da kake so, daga nan ka zana shi, shi kuma zai baka abin da kana so. Ina fatan kun fahimta. Kowanne aikin shi a nan gurin daban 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 duk za mu muku bayanin sa in sha Allahu har dai a zo wajen aiki. Kun fahimta? Bayan ka ƙera abun ka za ka rage shi ka mishi ya duk dai yadda ka niyya. Wannan shine shi ma aikin shi. To sai kuma shape, uwa uba kenan, garkuwa wanda dukkanin wani abu da shi ake. Kun gan shi? Shi ne nan idan ka yi niyya, misali bari in koma baya. Yawwa, kun gan shi nan. Shapes. Wannan shine shapes. Kun gan shi? Dukkanin wani kayan shape da ake ɗaukowa kun gan su nan a ciki ne. Kuma akwai su fa kala kala. Za ku dawo nan, ku danna alamun nan gurin. To za ku gan su kala kala. Kun gan su? Ga alaman, ga triangle nan, ga shape nan, ga duk dai gasu nan dai abubuwa, ga star nan, ga arrow nan, ga plus, ga duk dai gasu nan dai abubuwa. To duk waɗannan abubuwan duk amfani da su ake yi. Duk amfani da su ake yi. Kun ga misali in muka canza, kun ga mun koma da shi wannan, to mun ƙara matsa kan shi abin, kun gani? Ya koma shape ɗin gabaki ɗaya ma. Yawwa, in kun zo nan kun ga ya koma abun nan, ya koma rabin shape, kun gani? Dukkansu fa kowanne da aikinsu, kun ga? Kuma za ka je ka sa shi a inda ka yi niyya, ka sa shi ya girma, ka sa shi ya kaɗan. Ina fata an fahimta. Yawwa, wannan shine abubuwan da muke ƙara sawa. Sai mu ƙara komawa. Sai mu ɗauki wannan, kun gani, ga triangle nan, kun gan shi? Yawwa, ga shi nan kuna gani? Dukkansu abubuwa ne wanda za ka zo ka tsara. Ka gyara background ne, za ka mene ne, kun gani ga star nan. Za mu iya ɗora ta a waje mu saka ta a duk inda muka yi niyya. Yawwa, ga kuma temporal love, shi ma in za ka yi amfani da shi wurin design. Ga wannan shi ma in za ka yi amfani da shi duk cika a cikin design ɗinka. Shi yasa abin da ya sa muke bi muku wannan abun dalla dalla, saboda yana da matuƙar muhimmanci mutum ya tsaya ya fahimci abubuwan. Saboda ba za mu shiga cikin design kai tsaye mutum bai san me ake nufi da design ɗin ba, bai ma san ga abin da suka kamata a yi a design ɗin ba. To kaga in an nuna mutum tun daga tushe zai fahimci fa lalle cewa fa wannan abun ai duk an mana bayanin su. Gashi yanzu ana aiki da su. Kaga za mu fahimci menene abin da ya kamata da abin ya ka dosa. Ina fatan ana fahimta. To wannan shine abin da muke so mutane su fahimta, ba wai wani abu bane. Kun fahimta? Yawwa, duk kun gan su, duk kayan aiki ne kala kala wanda duk in mun zo aiki da su za mu nuna muku su. Wasu ma za ku dinga ganin su ana amfani da su a ainihin design, ga su nan kala kala. Za ku ga ana amfani da su. Yawwa, kuna gani? Duk ga su nan, waɗannan duk su ne kayan aikin da ke cikin shape. In ka shiga shape ne duk za ka ga waɗannan abubuwan. Yawwa, to mun gama da ɓangaren shape. Sai ɓangaren menene? Bezier. Bezier ɗin nan, ai Bezier ɗin nan. Bezier ɗin nan fa duk mun muku abun ɗin shi. Yawwa, duk mun za muku bayanin shi shi ma ɗin. Bezier yana da abubuwa daban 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 daban. Kun ga misali idan ka dangwala hannunka, bari ku gani. Misali kamar haka, ka dangwala hannunka a nan, ka dangwala hannunka a nan, ka dangwala hannunka a nan, za ku ga yana ciccikewa, bari ku gani. Kun gani? Kun gani? Kun gani? To in ka so ka na ƙarshe kuma wanda zai cike ma gabaki ɗaya, Sai ka zo nan. Sai ka zo nan. Kun ga wannan? Wannan shi za mu matsa, bari mu matsa ku gani. Yawwa, kun ga ya cike. To muna so mu ɗan yi wani kalan design ne wanda zai ɗan ƙayatar. Kun fahimta? Ko kuma muce wani kalan background. Sai mu zo nan gurin da aka sa opacity. Kun gan shi nan. Nan gurin da aka sa opacity. Gashi nan. Shi za mu yi amfani da shi domin nuna muku ainihin amfanin shi. To abin da za mu yi amfani da shi, za mu yi amfani da wannan plus sign ɗin. Plus sign. Kun ganta wannan plus sign ɗin, ita za mu yi amfani da ita. To bari ku gani. Muka matsa ta, kuna gani? Kalli cikin background ɗin, yanayin yadda abin ke kasancewa cikin gurin. Kun gani? Kuma ma kawai za mu jawo shi haka, kun ga ya dawo fari. To za ka iya zuwa ka zo ka yi abubuwan da kake so a cikin shi. Abubuwan da duk kana so za ka iya yi a cikin shi. Ina fata ana fahimta. In za ka iya canza mai colour. Duk kalan da kai niyya za ka iya ɗibga mishi. To kun ga misali, bari mu danna OK ku gani. Idan mun danna OK, kun ga, to bari ku gani. To da ka zo ka mai haka, yanzu nan ba a fara fitar da style ɗin design mai kyau magana domin Allah. Kun ga design mai kyau ya fara ƙoƙarin fitarwa a nan gurin. To shine amfanin shi. Ina fata an fahimta. Shine amfanin shi, bari mu goge shi. Sai arrow. Shi ko arrow kun gani kawai dai abu ne ga su nan arika, ga su nan kala kala wanda za ka yi amfani da su, ga su nan sai ƙato, sai gundume sai misali, sai mai ƙasan, sai ƙato. Kana so dai ka ɗan ba da mamaki haka, kun gani. Arika ne ga su nan kala kala, sai wanda ka yi niyyan yin amfani da shi, kun gani. Dukansu fa kowanne a cikin design fa duk za mu muku amfani, za ku fahimci kowanne ga labarin shi. Ina fata an fahimta. Yawwa, wannan shine amfanin arrow. To kun ga mun kammala da nan, kuma ba na son bidiyon ya dinga cika tsayi sosai. Za mu tsaya a iya nan. Yanzu mun tashi za mu tashi a nan. Wannan a nan za mu tashi in sha Allahu. Kun gan shi kayan abubuwan da yake ciki, kun gani. Shi bayanin shi in mun tashi za mu yi, za mu kammala da su ne gabaki ɗaya. Duk biyun za mu kammala tunda ba sa da abun nan. To da Allah kar a manta da Allah. A danna mana alamar like, a mana sharing domin mutane su amfana. Ga tsofaffin shigowa su kuma, ga sababbin shigowa su danna alamar subscribe, sai su danna alamar ƙararrawa, sai su danna all. Shi zai ba su damar da an saki sabon shiri su gani, kuma su ma ɗin sai su danna like su kuma mana sharing su ma ɗin don mutane su amfana. Fatan alheri. Me magana naku har kullum KB Arewa Graphics.